Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Koma kan masheƙiya kashi na uku. Haka kwanaki suka dinga murginawa suna zama satuttuka suna kuma komawa wata. Wanda suka haɗu suka haifar da shekaru. Arzikin Mahmud sai ƙara haɓaka yake yi. ‘'Ya'yan Dije da nasa babu bambanci, dukkansu makarantun kuɗi suke yi, har ma ya fi damuwa da kulawa da buƙatun ‘ya'yan Dije a kan nasa. A lokacin ne ya buɗe wa Malam katafaren supermarket a jikin gidansu. A lokacin ne kuma aka yi wa Mahmud transfer ya dawo Kaduna Jaji da zama. Ladi kuwa tuni ta zama wata babbar mata, da ka ganta ka ga matar wani ƙusa mai faɗa a ji. Tun daga shigar da take yi har motar da take hawa. Usman yana level 100 yayin da Hisham yake SS3. Ni'ima da Sumayya suna firamare 6. Allah ya jarrabi Malam da ciwon siga, nan fa Mahmud ya dinga ɓarin kuɗi. Shi kuwa Hisham dawowa gidan ya yi ya tare da ya samu hutu. Ita kuwa Sumayya dama halinsu ɗaya da uwarta, don haka sai lokacin da Ladi za ta zo suke zuwa. Shi ma suna gudun ɓacin ran Mahmud ne. Da ciwo ya ci tura sai Mahmud ya ce gaskiya zai fita da Malam ƙasar waje don a duba lafiyarsa sosai. Nan fa Dije hankalinta ya tashi, ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ita kam ba za a kai mijinta ko'ina ba. Idan na warkewa ne ciwon zai warke, idan kuwa ajali ne to gara ya mutu a cikin gidansa cikin iyalinsa. Allahu Akbar. Ana cikin wannan takaddama ne Allah ya ikonsa ya karɓi ran Malam mijin Dije. Banda salati da ambaton Ubangiji babu abin da Dije ke yi. Idonta ko ɗigon hawaye babu saboda tsabar dauriya da tawakkali. Sai yaran ne yake ta faman kuka suna baƙin cikin rabuwa da mahaifinsu. Shi kansa Mahmud idonsa fitar da ƙwalla yake yi, don ji yake yi tamkar mahaifinsa ya rasa, domin babu abin da Malam bai yi masa ba irin na ɗa da mahaifi. Haka aka share makoki kowa cike da jimami. Mahmud ji ya yi kamar kar ya bar Kano domin ya dinga ɗebe wa ‘yar uwarsa kewa. Ita ma ta so hakan, to amma ta san ba zai yiwu ba. Sai ranar da ya shirya zai tafi idonta ya zubo da ƙwalla. Saboda duk sanda Mahmud ya zo idan ya tafi to Malam ke rarrashinta kan tafiyar tasa. Amma yau sai dai ta ba wa kanta haƙuri. Ya daɗe yana yi mata nasiha da ɗaukar mata alƙawarin duk ƙarshen sati 2 zai ziyarce ta tunda ya dawo Kaduna. Haka rayuwar iyalan ta ci gaba da gudana. Rabin rayuwar Hisham a Kano yake yin ta gurin Dije. Ashe lokacin da Malam ya mutu ya bar Dije da ɗan ƙaramin ciki ba a sani ba, sai daga baya. Mahmud kam ya yi murna ƙwarai kuwa da jin hakan. Ya ci gaba da kula da Dije. Har lokacin da ta haihu aka sanya wa yaro suna Ahmad, sunan Malam kenan. Sai suke kiransa da Baba. Irin ƙaunar da Mahmud ke gwada wa Dije da ‘ya'yanta ya ishi Ladi. Duk abin da za ta yi ta yi amma a banza, musamman ma ɗan ƙaramin Baba. Takanas Mahmud ke ɗauko shi zuwa nan Kaduna ya yi kwanaki. Lokacin ya kai kusan shekara 5. Wata rana Femi ta kawo wa Ladi ziyara, suna zaune a falo sai ga Mahmud ɗauke da Baba a hannunsa. Ta ce masa, sannu da zuwa yallaɓai. Ya amsa mata da yawwa madam ya kike? Ya samu guri ya zauna ya ɗora Baba a kan cinyarsa sannan ya maido kallonsa ga Ladi yana faɗin, ba ki ganni da Baba ba ne? Ki je ki kawo mana lemo mana. Mun sha yawo da shi yau, ya kuwa zagaye garin Kaduna. Na guji siya masa ice cream ne saboda sanyi, kar ya zo yana mura. Abin ya yi matuƙar ƙona mata rai, amma sai ta dake ta ce, to yallaɓai. Ta tashi ta kawo masa, ya riƙe hannun Baba suka nufi sashensa. Femi ta bi su da kallo, kana ta dawo da dubanta ga Ladi ta ce, ke Ladi, wannan kuma fa daga ina? Ko Mahmud ya miki kishiya ne? Ba ni da labari. Don wannan so ɗansa kurum zai nuna wa irinsa. Ladi ta yamutsa fuska sannan ta ce, to kusan dai kishiyar kenan zan ce. Don wallahi Femi, da zan samu bindiga Dije zan fara harbewa. Ni na taɓa ganin bala'i irin wannan? Duk wani abu da Mahmud ya mallaka a gindinta da ‘ya'yanta yake ƙarewa. Ki duba ki gani lokacin da na dage sai Hisham ya tafi ƙasar waje ya yi karatu.
Cewa ya yi ba zai je ba, ai ɗan Dije ma a nan ya yi, don haka ba zai ware nasa ya kai waje ba. Ki ji yaron ɗan matsiyata za a haɗa mini da ɗana ɗan hutu? Sai da na dage na yi da gaske tukunna ya yarda. Ta yatsuna fuska sannan ta ci gaba da cewa, wallahi Femi abin nan ya ishe ni haka. Aikin da na sa tsoho ya yi mini shiru babu wani labari kamar ƙara masa ƙaunarta aka yi. Na ma rasa me zan yi, duk abin duniya ya addabi rayuwata. Femi ta dalla mata harara ta ce, ke Ladi, amma gaskiya kin ba da ni. Ni na ɗauka tuni komai ya zama daidai, amma shi ne kika yi shiru baki sanar da ni ba? To zauna kina shashanci, ta dinga gara ki. An gaya miki irin waɗannan matan a zaune suke? Wa ya san abin da take yi masa yake mata wannan rawar ƙafar haka? In ba haka ba sai ka ce su ne suka halicci zumunci a duniya? Kar ki damu, ki shirya jibi mu je Ogun. Ki ga aiki da cikawa, Allah kaɗai ya san irin agumin da ta yi masa, shi yasa yake mata haka. Amma ba komai, sai mun yi fata-fata da ita. In dai ni ce, kar ki damu Ladi, kina nan sai ya yi musu korar kare. Zancen ya yi wa Ladi daɗi domin dama abin da take nema kenan shekara da shekaru. Ta buɗe wangamemen bakinta ta ƙyalƙyale da dariya suka tafa gami da shewa. Allah ya ba mu sa'a sista. Ta ce, ahab, kar ki ji komai, ai sa'a mun riga mun same ta. Lokaci kawai muke jira na zuwa mu aiwatar da ita. Nan take Ladi ta ce wa Femi, idan kuwa har haka ta faru, na yi miki alƙawarin motar da nake hawa, ni kuma zan sa yallaɓai ya sake min wata. Daɗi da murna suka cika zuciyar Femi, ta miƙe da sauri ta rungume Ladi, suka ci gaba da nuna farin cikinsu. Sai da suka yi mai isassu sannan suka yi sallama ta tafi. Bayan sun gama shirya ranar da za su wuce gurin tsohon Najadu, a washe garin ranar ne Mahmud ya tashi da murna domin ya samu ƙarin girma, gashi zai koma Abuja a matsayin cikakken ministan garin birnin tarayya. Wannan labarin shi ne ya wargaza shirinsu na tafiya Ogun, don haka aka fara shirye-shiryen komawa Abuja. Sai da Mahmud ya je takanas ya taho da Dije da Ni'ima lokacin Usman yana can Taraba State yana bautar ƙasa. An shirya gagarumin liyafa a gidan Janaral Mahmud na Abuja don taya shi murnar wannan babban arziki da ya same shi. Nan fa abokai, manyan sojoji da ƙusoshin gwamnati suka dinga halartar wannan gagarumin taro, su da iyalansu. To fa maimakon a karrama Janaral a ba shi kyaututtuka don taya murna, sai kallo ya koma sama a inda aka koma karrama Dije da ba ta kyaututtuka na yabo da godiya. Domin irin yadda Janaral ya ba da labarinta gaban duk wanda ya halarci wannan taro, ciki har da matar shugaban ƙasa ta wannan lokacin. Babu abin da ke fita daga idon Dije sai hawayen daɗi da farin ciki. Shi kuwa Mahmud ji yake yi kamar bai taɓa haɗuwa da ranar farin cikinsa kamar wannan rana ba. Domin shi da a yi masa abu gwara a yi wa Dije. Dukiyar da aka tara wa Dije kuwa abin sai wanda ya gani. Dan cek ma na kuɗi da aka dinga bata babu adadi, kuma kowanne babu ƙasa da 100,000 sai sama. Hankalin Ladi fa da mabiyanta idan ya yi dubu ya tashi domin sai ma suka koma 'yan kallo a gurin. Sam babu wanda yake tunawa da su a gurin. Don haka suka ɗauki ƙudurin aniyar sai sun ɗauki fansa ta kowane hali. Ita kuwa Dije baiwar Allah zuciyarta ɗaya take zaune da kowa. Bata nufi kowa da sharri ba illa alkhairi, shi yasa take ta samun ci gaba a rayuwarta. Dama Bahaushe yana cewa rigakafin mugunta rashin aikata ma wani. To ita dai Dije kullum alkhairi ne yake zuciyarta ba sharri ba. Bayan an kammala walima, Mahmud ya haɗa wa Dije kan dukiyarta, ya kai mata sashen da aka tanada domin ta idan ta zo. Dama nan take sauka. Kuɗi kuma ya ce zai je ya buɗe mata account a banki. Nan fa ta ƙeƙashe ƙasa ta ce wallahi ita ta bar masa komai, me za ta yi da shi? Nan fa suka yi ta faman rigima. A dole dai Mahmud ya haƙura don baya son su dinga sa'insa da Dije. Amma da niyyar zai je ya ajiye mata komai har sai ya sha kanta a hankali ta yadda ta karɓa. Tun da Dije ta zo gidan, koyaushe Mahmud yana sashenta, in dai yana gida nan yake komawa, hatta abinci tare suke ci. Bacci ne kaɗai ke raba su. Wannan ma yana ƙara tayarwa da Ladi hankali. Sai da suka yi wajen wata 3 a Abuja sannan suka koma gida. A lokacin Ni'ima tana SS2. Bayan sun koma ne Ladi ta shirya tafiya amma Mahmud ya hana.
Ya ce shi ne zai kai ta ganin gidan da kansa domin ƙaryar da ta yi masa kenan cewa za ta ganin gida. Don haka dole ta shashantar da tafiyar. Sai daga baya ta yi masa ƙaryar cewa kakan Femi ya mutu a can Ibadan, sannan ya yarda ya barta ta tafi. Suna isa Ogun sai gurin tsohon arne. Duk buƙatar da suka je da ita ya ce musu su je an gama, don haka suka cake masa kuɗinsa suka nufo Kaduna cikin farin ciki buƙata ta biya. Suna zaune a babban falo suna hira lokacin Usman ya dawo kwanansa 3 da dawowa. Umma kamar yadda suke kiran Dije ta riƙe kai ta ce, "Kai bari na je na kwanta, na ji kaina yana sarawa." Suna nan zaune suka jiyo ihu daga cikin ɗakin, a ruɗe suka nufi ɗakin nata. Abin tsoro ta yi wa kanta tsirara, sai zunduma ihu take yi tana tsigar gashin kanta. A ruɗe suka nufe ta suna salati. Ni'ima ta yi saurin ɗauko zani ta ɗaura mata. Shi kuwa Usman riƙe ta yi ƙam suna mamakin abin da ya same ta. Nan suka dinga kokawa da ita. Da dai suka ga abin yana daɗa yin gaba sai suka dinga yi mata addu'o'i suna tofa mata sannan suka samu ta kwanta. Haka suka kwana a zaune da ta farka sai su yi mata rubdugun addu'a. Sai ka ga ta koma ta kama bacci. Ni'ima kuwa kuka take ta yi da ƙarfinta tana faɗin, "Mun shiga uku, menene wannan? Kada dai a ce min Umma hauka take yi." Yana bisa teburin cin abinci yana karyawa, Sumayya na gefensa tana zuba masa taɓara. Wayarsa ta yi ƙara. Yana ganin sunan Dije ya yi saurin ɗagawa. "What?" Ya faɗi a ruɗe, sai ya wurgar da wayar yana faɗin, "Ina zuwa yanzu insha Allahu." Ladi ta miƙe tare da tare shi tana tambayar menene ya faru. Cikin tashin hankali yake faɗa mata abin da ke faruwa. Wai yaya ce babu lafiya kuma ciwon ya yi kama da na hauka, don haka yanzu zan wuce Kano. Farin ciki ya cika zuciyarta, amma a fili sai ta nuna damuwarta. A jirgi Mahmud ya nufo Kano, yanayin da ya ga yayar tasa ya ba shi tsoro, har sai da ya yi ƙwalla. Nan ya ɗauke ta sai asibiti, amma sam an kasa gano abin da ke damunta. Daga ƙarshe dai sai aka tura su asibitin mahaukata. Nan take suka ba ta gado aka fara yi mata allurar bacci. Kusan kwana 6 ana abu ɗaya, da an yi mata allurar bacci shi kenan. Amma da allurar ta sake ta, za ka ga ta koma gidan jiya. Hankalin Mahmud da su Usman ya tashi ainun, ganin ciwon kamar kullum ƙaruwa yake yi. Ranar da ya cika sati ɗaya ne Ladi ta sanyo Sumayya a gaba suka biyo shi. A zahiri ta nuna damuwarta, amma zuciyarta fari tas. Sai da ta koma masaukinta sannan ta samu ganin Mahmud. Hankalinta ya tashi saboda yadda ta ga ya rame lokaci ɗaya. Nan ta shiga ƙoƙarin shagaltar da shi don ya manta da ciwon, amma ya yi mata banza. Sai da ta ga ya kwanta sannan ta matsa gare shi ta dinga shafa shi. Tana ƙoƙarin cire masa kaya, nan fa ya juyo a fusace yana faɗin, "Ke menene haka ne Ladi? Ba kya ganin abin da ke damuna ne har kike neman ki shagaltar da ni? To ni idan ba gani na yi Dije ta samu lafiya ba, sam ba zan samu sukunin yin komai ba, don haka ki rabu da ni." Ranta ya ɓaci sosai amma sai ta dake ta sake tambayarsa. "Wai yallaɓai, yaushe za ka koma Abuja ne?" Ya miƙe zaune ya ce mata, "Wannan ba abin da ya shafe ki ba ne, domin na kula sam ba ki da hankali. A ce ‘yar uwata na cikin wannan halin na tafi na barta da yara? Dama hutuna na shekara ya zo, don haka na yi waya na sanar cewa na fara daga yanzu." Hankalin Ladi ya ƙara tashi, cikin zuciyarta take faɗin, lallai an yi ba a yi ba. Kenan an yi tsafi don ta samu mijinta a hannu, amma yanzu ne ma yake nisantarta. Ta langwaɓe kai idonta cike da ƙwalla ta ce, "Yallaɓai, mu ma fa muna buƙatar mu ganka tare da mu. Ka bari ka dinga zuwa duk ƙarshen mako mana, in ya so ka ɗaukar mata mai aiki. Idan ka yi la'akari da matsayinka ma, ai bai kamata a ce ka zama available kamar kowa ba. Bai dace ana ganin ka haka kara zube ba." Wata irin tsawa ya daka mata ya ce, "Ke, rufe min baki mahaukaciya. Bari na gaya miki, duk duniya ba ni da kamar Dije. Babu kuma wanda nake ƙauna sama da ita, don haka duk abin da ya same ta ni ya sama. Idan kin matsu da ganina sai ki dawo nan da zama, amma batun komawa Abuja babu ita a kusa." Yana kaiwa nan ya juya ya yi kwanciyarsa abinsa. Wani irin abu ta ji a jikinta tamkar an tsikara mata kibiya.
Garin neman gira kenan za ta je ta rasa ido.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.